Abin da nake so in ja hankali a wannan guri mai albarka da kuma godiya da zan yi da su wannan kamfanoni da muka shiga cikin wannan hulɗa tare da su daga wannan shekara zuwa kuma adadin shekarun da Allah zai ara mana rai mu yi. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa jama'ar ƙaramar hukumar Makoda suka fidda ni kunya akan wannan alkhairi da muka yi tattaki je muka nemo musu, to in Allah ya ara mana rana da ni da su suka fitar da ni kunya akan duk abin da aka yi sharadi a kai aka cika, to wannan kamfani da yake ba da trailer biyu ga ƙaramar hukumar da ta dace, ita ma sai ƙaramar hukumar da ta dace. Wannan abin ba wai koki ko ka gama ba ne kowa ya samu. Ƙananan hukumar ma sai wanda Allah sa iya da rabo, kuma iya da rabo kuma trailer biyu zai samu. Amma mu namu rabon da ke daga Allah ne, sai gashi mun samu trailer biyar. Ana samun garmar shanun nan guda 10 ga ƙaramar hukumar da za ta samu. Mu kuma da ke Allah ne ya bamu, mun samu 30. Sila da ya sa aka samu 30 ɗin nan shi ne Allah ya sani, Allah iya jina kuma zai tambaye ni. Na sha tsayawa in ga in ana gudu da sa da kaya ana dukansa, ko da ba za ka bari ba sai nema magana ta da Allah ka daina dukan shi. Na sha ganin ana gudu da shanu da kaya a kansu kuma ana dukansu ne, kuma na sha tsayawa shi don Allah malam ka daina dukan shanun nan, ka bi su a hankali. Da nake ba su wannan labari akan wannan garmar shanu da za su ba da 10, sai suka ce sun ban 30. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da na gabatar da kaina a gurinsu suka tausaya min kuma suka tausaya da hukumar mu, shine sila da sanadi da ya sa muka samu mota biyar ta taki. A wannan taki a yanda yake 37,000, ƙaramar hukuma tare da al'ummar mu, vice chairman, secretary da kansilolinmu, muka zauna muka shawarta me za mu rage wa al'ummar ƙaramar hukumar Makoda a wannan alkhairi da ya same mu. Muka ga ba yanda za mu yi, ba yanda za mu yi, kuma ba yanda za ku yi, sai muka ce a haƙura da 7,000. Abin da ya sa aka tsaya bakwan nan, abubuwan ba mu san kuma gobe me Allah zai kuma kawowa ba, wanda za a kuma cewa an shiga ciki domin a taimaka al'umma. A cikin wannan 30,000 da ta rage, ga dukkanin wanda yake da sha'awa ta ƙarƙashin kwamiti da yake an kafa shi kuma yanzu nan zai fara aiki bayan gama wannan harkar taro, duk mai so a cikin mutanen da aka ambata zai nemi wannan kwamiti. Ɗaya kake so, biyu kake so, daga dai uku abin da ya ƙasa za a ba mutum. In uku kake so, za ka ba da 15 5 sau uku, sai a baka taki buhu uku a yau. Idan biyu kake so, za ka ba da 15 5 sau biyu, za a baka taki buhu biyu. Idan ƙarfinka na guda ɗaya ne, za ka ba da 15 yanzu, a baka taki buhu ɗaya. Daga nan 15 da ta rage, muka tattauna da abokanan aiki tare da mai girma Sa'in Kano, hakimin Makoda, ka ce to tun da dai taimakon aka zo yi, shi ma a raba muku 15 gida uku, duk wata a bada 5,000 5,000. So shi ma in aka yi haka an taimaka al'umma da kuma Makoda, tunda taimakon aka fito yi gadan gadan.